Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokacin. A cikin cigaban labarinmu mai suna Dija Ƙaya, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Asma'u Galadima wato Ummu Fatima ta rubuta muku shi. Tare da ni da nake gabatar muku a koda yaushe, Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. A baya mun tsaya ne a inda tun a hanya yake kiran wayar Nafisa, tana ɗagawa cikin kakkausar murya ya ce, "Maza ki fito ina jiran ki." Sai kaiwa da kawowa yake a gun. Ta fito a ranta tana faɗin yau zaman Dija a gidan nan ya ƙare. Yana jin motsinta a bayansa ya jiyo. Yanayinsa ba ƙaramin tsorata ta yi ba. "Ke Nafisa, ashe ba ki da hankali ban sani ba? Ashe ke mahaukaciya ce nake miki kallon mai hankali? Me haɗinki da Khadija? Ina ruwanki da ita?" Cikin jin zafin maganarsa ta ce, "Kai Kabir, ya haka kake neman ka zage ni akan waccan banzar 'yar ƙauyen? Ka san me ta min ne? Daga cewa ta haɗa ma baƙinmu abinci sai ta nemi min rashin kunya. Me amfaninta a gidan? Wallahi ba zan bar ta ba ta raina ni ba. Ni da gidanmu sai na ci ubanta. Ni ba na tsoronta. Dan na ga ka maida ta kamar ita ta haife ka. Sai na hallaka ta shegiya 'yar matsiyata." Tas ta ji saukar mari a fuskarta. Ya nuna ta da yatsa, "Yaushe kika fara raina ni irin haka? Wace ce ke da har za ki furta min magana haka? Ni da ke wa ya riga wani sanin Khadija? Ni na fi ki sanin wace ce ita. Duk da na san akwai bashin mari a tsakaninku, inda ba ki shiga sabgarta ba, ba za ta kula ki ba. Za ki ce ta haɗo miki abinci ma baƙi, an ce miki 'yar aiki ce ita? Ko da kike ce mata 'yar ƙauye, yanzu ke da ita wace ce ta nuna ƙauyanci da dabbanci ma? Kin kunyata ni, kin kunyata kanki. Khadija yarinya ce ƙarama a gabanki. Ko a ina kuka yi hakan an san ke ce ba ki da hankali. Sannan ke da kike wani fifika sai kin mata kaza kaza, ke kin isa da Khadija? In aka ba ku wuri da ita sai kin raina kanki. Ke kanki kin san wannan. Shi ne don tsabar rashin kunya za ki ce min na ɗauke ta kamar uwata? To ba uwata ba ce ita, matata ce ta aure. Ko da kike yawan cewa sai ta bar gidan, sai dai ke ki bari don kin san a yanzu ni ne mai gidan, kuma zaman aure take yi. Ko kina tsammanin matsayinki na ƙanwata ya zarta na matata ce? Ko kina tunanin don an sa ranar aurena da ke shi kenan har kin fara biyarin matata ce? Nonsense kawai. Ya faɗa yana jifanta da wulaƙantaccen kallo. Ya juya kamar kumurcin maciji ya nufi fat ɗinsa. Zuciyarsa sai suya take masa. Nafisa da ta daskare a wajen dafe da kuncinta, da tun da ta ji saukar mari idonta gaba ɗaya suka yo waje, tana kallon Kabir da take kokwanton anya kuwa shi ne? Ta san Kabir tuntuni in ransa ya ɓaci yakan zama abin tsoro, amma ba ta tsammaci hakan ba, musamman ita da ta san aikin boka na jikinsa. Tana jin ya rufo ƙofa ta juya a guje ta yi bayan ɗakin Mami. Ta durƙusa kamar mai neman gafara tana kuka kamar ranta zai fita. Tana faɗin wayyo na shiga uku, aikin ya karye, boka aiki ya karye, ya karye. Kalmar da take ta maimaitawa kenan kamar sabuwar mahaukaciya. To fa masu sauraro, mari uku ana gobe engagement. Wai ya za ta kasance ne? Shin Kabir ya manta ne ya yi irin wannan hukuncin wa matar da yake ta lissafin ranar aurensu? Dija da tun fara maganar Dr. Kebi take kallon su ta window ne ta saki labulen tana taɓe baki ta ja tsaki ta koma ta kwanta tana jiyo kukan Nafisa. "Ke Nafisa!" Mami da tun tana toilet take jiyo ta ne ta leƙa windon ta kira ta. Da sauri ta sa hannu ta toshe bakinta tana mayar da kuka da maganganun da take yi. Tana mai addu'ar Allah ya sa maman ba ta ji ba. "Ba da ke nake ba ne Nafisa, tashi ki shigo yanzu yanzun ina jiran ki." A sanyaye ta tashi tana haɗa hanya ta shiga. A falo ta samu Mami ta zube a jikinta tana sake sabon kuka. Ita sam ba marin da ake mata ne ke damunta ba, illa aikin bokan da bai yi tasiri ba. Tana ganin samu sai ga shi ta ga rashi. Yanzu haka ita sam bata san makomar aurenta da masoyin nata ba. Tabbas da ta san cewa asirin bai yi ba ko da gigin wasa ba za ta taɓa gigin ɗaga harshenta ma Kabir ba. Mutumin da ta ɗauki lokaci tana dakon soyayyarsa, ba ta da buri da ya wuce ta ganta a matsayin matarsa. Kuka take kamar ranta zai fashe. Tun Mami tana ƙoƙarin binta da lallami har ta fusata ta fara faɗa. "In ba za ki sanar da ni ba shi kenan. Tashi ki je ki ci gaba da kukanki. In kina ga zai miki magani." Mami ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Ta riƙo hannunta tana faɗin Kabir ne Mami, Kabir ne baya so na ya tsane ni.
Ban san me na masa ba. Nan ta kwashe duk yadda suka yi ta faɗa mata, sai dai bata sanar da ita cewa ita ta fara tsokano Khadija ba. Haɓa Mami ta riƙe tana kallon ta ta ce, "Mari, Khadija ta mare ki, shi ya mare ki, sun yi hauka ne? Ko ke 'yarsu ce?" Ta jawo wayarta ta kira Kabir, a lokacin har ya yi wanka ya shiryo zai fita. Yana ɗagawa ta ce, "Maza ina neman ka yanzu yanzun." Nafisa tana shashsheƙa ta kalli Mami. "Wallahi Mami, na lura yarinyar nan bata bar Kabir haka ba, wallahi asiri suka masa mai ƙarfi." Cike da mamaki Mami ta kalle ta, ta ɗan yi murmushi ta gyara zama. "Nafisa, rayuwa da kika ganta, wanda ya ɗauke ka da zafi da zafin take zuwar masa. Babu wani riba cikin saɓon Allah sai taɓewa da wahala. A duk cikin saɓa ma Allah kuma ba kamar haɗa Allah da wani, dan shi laifi ne da matuƙar ka mutu kana yin sa, Allah ba zai taɓa yafe maka ba, sai ya hukunta ka a kai. Kuma ba ki san wani abu ba, in ma neman wani abun kika yi a wajen wani ya miki shi ta hanyar sihiri, in Allah ya ga dama sai ya miki talala, sihirinki ya ci, amma ki sani akwai ranar ƙarshen abun, wataƙila kuma ƙarshensa ya zo miki da matsaloli fiye da wanda kika guda, ki yi da na sani mara amfani. In kuma ya ga dama sai ki yi ta yi, amma ba za ki taɓa ganin biyan buƙata ba, sai akasin hakan. Ta ɗan ƙara muskutawa tana kallon Nafisa da gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, don ji take yi kawai da ita Mami take yi. Idan ma su Khadija asiri suke yi ma Kabir, to da da hali ki dakatar da ita ta hanyar ba ta shawara. Da ni da Kabir sam ba ma wasa da addu'o'i, da yardar Allah ba wani sihiri da zai kama waninmu. Ta hutar da kuɗinta, ta faɗa tana nazartar yadda saƙon nata ke shigar Nafisa. Daidai lokacin Kabir ya shigo da sallama, fuska a murtuke ya zauna a kujerar da ke fuskantar Mami. "Tashi ka shiga ɗakin Khadija ka kira ta," Mami ta ba shi umarni. Tura ƙofar ya yi ya shiga da maƙalalliyar sallama, ya tsaya yana kalle-kalle. Can ya hango ta a kan gado ta takure waje ɗaya a cikin bargo. A hankali ya ƙarasa jikin gadon yana kallon fuskarta da hawaye ke ta sintiri. Wani nannauyar ajiyar zuciya ya sauke. A ransa yana mamaki, duk da ta yi marin ba ta wuce ba kenan ko me? Ko da yake kwanan nan duk haka yake ganin ta kamar tana cikin damuwa, to me ke damunta? To ina ruwanka da abin da ke damunta? Wani sashin na zuciyarsa ya kwaɓe shi. "Khadija, tashi ki zauna." Ba ta yi musu ba ta tashi ta zauna tana kallonsa da jajayen idonta. A hankali ya sauke idonsa ƙasa kamar zai tambaye ta abin da ke damunta, sai kuma ya fasa. Ya juya yana tafiya ya ce, "Mami ce take kiranki." Daga haka ya fita. Sai da ta wanke fuskarta ta fito a ƙasa ta zauna kusa da Mami. Ita Mami ta fara tambaya dalilin da ya sa ta mari Nafisa. Kanta na ƙasa ta ce, "Babu." "Haka kawai kika mare ta, Khadija?" Shiru Dija ta yi ba ta ce komai ba. Mami ta ce, "Tashi ki je, zan zo in same ki." Sannan ta kalli Kabir, "Me yasa ne kake son canza hali, Kabir, daga yadda na san ka zuwa wani daban? Na ji Nafisa ƙanwarka ce, kana da damar hukunta ta, amma ina ga abun bai kai har da mari ba." Murya a sanyaye ya ce, "I'm sorry Mami, amma ina son ta maimaita duk abin da ta faɗa min da bakinta. Ina ga ta cancanci abin da ya fi mari a wurina, don ni ba sa'anta ba ne." Da harara ya kalle ta, "Ki maimaita abin da kika gaya min, kalma ɗaya in kika canza sai na fasa miki baki." A tsorace ta maimaita, muryarta na sarƙewa. Mami ta jinjina kai, "Amma da ba haka kika faɗa min ba, Nafisa. Ko me za ka yi, ka yi gaskiya. Rashin gaskiya ba shi da amfani." Nan ta yi musu faɗa da nasiha. Miƙewa Nafisa ta yi ta ce ma Mami za ta gidansu, a dawo lafiya ta mata, ta raka ta da ido, sannan ta kalli Kabir. "Anya Kabir, haka za ku je kuna yi da Nafisa a gidan aurenku? Sam kai baka iya rarrashi ba, haka za ku je kana mata abu kaɗan ta ɗibi jiki ta yi gida, kai kuma kana kallo? Gaskiya da sake zama da mace sai da hikima." Kabir ya haɗe rai, "Mami, wallahi ni fa na fara tunani ma akan auren nan. Wallahi na lura har yanzu rashin kunyarta na nan." Mami ta zaro ido, "Kar ma ka fara Kabir, ko da wasa, sai da komi ya kankama za ka tsiro wani abun? Ko ka manta nan shekaran jiya muka fafata a kan wannan engagement ɗin naku? Na ce ku bar shi fir ka bi bayanta cewa an riga an gama tsara komai. Ka dinga ban baki, shi ne yanzu za ka ce mene? To a hirɗinka, kar ka jangwalo min abin da ya fi ƙarfina." Tashi ta yi ta nufi ɗakin Khadija, shi kuma ya fita rai a jagule. Da daddare Kabir yana zaune a ƙasa a falonsa, idonsa na kan TV, amma sam zuciyarsa tana can wani wajen. Knocking ya ji ana yi. Nan ya ba da izinin shigowa, haka nan ya tsinci zuciyarsa da faɗin Allah ya sa Khadija ce, don ko ba komai zai ɗan rage zafi.
Idonsa ƙyam a kan ƙofar ta tura ta shigo, da sauri ya janye idonsa yana ƙara murtukewa. A hankali kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki ta zauna dab da shi kamar za ta shige jikinsa. Ganin ko kallonta bai yi ba ne ya sa ta ɗan fara shishsheƙar kuka tana kallonsa. A zuciyarta sai harbawa yake yi, tana tunanin wannan karon kam in ta rasa shi mutuwa za ta yi. Sai dai in ta tuno da maganganun mamanta sai ta samu relief. Ya Kabir, don Allah ka yi haƙuri da abin da na maka ɗazu. Sharrin shaiɗan ne da tsananin son ka. Na tuba, ba zan sake ba. Ta faɗa tana fashewa da matsanancin kukan makircin da aka yi training ɗinta a kai. Tun yana sharewa har ya ji kukan ya ishe shi, don shi sam baya son ya ga ana kuka. Ɗan kallon ta ya yi sai roƙo da magiya take masa. It's okay Nafisa, har ga Allah kin ɓata min rai sosai, don na sha jan kunnenki a kan yarinyar nan amma ba kya ji. In kin ci gaba da shiga sabgar Khadija ke ce da wahala, don na lura da yarinyar wata irin mutum ce da nasara a jininta yake, don haka rabuwa da ita shi ya fi. Sannan babu wani abun da za ki yi ma Khadija ta haƙura ta bar ki. In ba ki manta ba, ke kika fara marinta ranar nan. Na hana ta ramawa, dama na sani wannan marin akwai ranar biyansa. Kin mata ɗaya ta miki biyu. A hakan ma fa Khadija ta yi sanyi ne, girma na canza ta. Inda da ne ba ki ma isa ki fara ba, don za ta miki shirmen da ba za ki iya da shi ba. So, maganinta kawai shi ne ki fita hanyarta. I know her, in ba ki shiga sabgarta ba, ba za ta shiga naki ba. Amma ke ba ki gane hakan ba. Na miki magana kuma kin tashi za ki min rashin kunya. Wallahi na gane kurena, ba zan sake ba, don Allah ka yafe min ka ji? Ta faɗa a raunane. Ajiyar zuciya ya yi, shi kenan, it's not my concern. In kin sake mata nawa ido ba za ki sha da ita ba. Then I am telling you, amma ni kar ki sake min haka a gaban friend ɗina, don ni abin kunya ne a wurina. Haka ta ci gaba da masa kissa da kisisina har ya sauko suka fara hira. Ta ɗan shagwaɓe, please dear, mu je in karɓo gown ɗina da zan sa gobe. Kuma don Allah cake ɗin partyn nan ka sa Khadija gobe ta karɓo mana. Allah daga yanzu na daina faɗa da ita. Dama kishinka nake yi don sai in ga kamar kana son ta. Taɓe baki ya ki bari sai gobe duka sai a karɓo, yanzu dare ya yi. Ki ma tashi ki je ki kwanta. Sai da ta gama iya yin ta kafin ta tashi. Washegari Dija ta gama shirinta tsaf ta ce ma Mami za ta je gidan Bintalo. Kallonta Mami ta yi na ɗan lokaci, kwanan nan tana ganin damuwa a fuskarta. Sai dai ta yi ta tambayar ta sai dai ta ce babu komai. Cikin zolaya ta ce guduwa za ki yi Khadija? Ba za ki tsaya a yi hidimar da ke ba? Ko kina kishi ne? Turo baki ta yi, Mami ni dai ba ruwana da su dukansu, don Allah ki bar ni in je. Dariya ta yi ta ce to shi kenan Khadija ta. Sai dai sun ɗaura miki wani abun da ban san dalili ba. Wai ki karɓo musu kek. Wai ko ba ta nan ne kuma za su tashi kafin ta dawo ne? Oho, ni dai ban ma gane ba. Ki dai je direba ya kai ki, ya san da maganar. Sam haka nan Khadija ta ji a ranta da akwai wani makircin da aka ƙulla. Amma saboda Mami ta fi ƙarfin ta aike ta ta mata tawaye ya sa ta amsa, ba don ta so ba. Sai dai ta sa a ranta ko ma meye tana daidai da su, don haka ta tafi. Sai dai abin da ya ba ta mamaki shi ne wai ba a ma yi kek ɗin ba, in ji matar, wai ta zauna ta jira. Wani ɗaki ta kai ta ta zauna wasa-wasa har aka yi la'asar, lokacin gidan Mami ya cika da 'yan fati. An gama decoration wajen kafin matar ta kawo mata. Haka Dija ta dawo cike dam kamar za ta fashe don takaici. Nan fa aka fara gudanar da hidiman, Kebi da Nafisa suna cikin shiga ta alfarma, cikin fararen kaya sol kamar dai yadda Yahudawa ke yi. Yau rana ce mai matuƙar muhimmanci a gun Nafisa, ranar farin ciki. Bayan an gudanar da matakin farko da ake yi a wajen irin wannan bikin, abu na gaba shi ne yanka kek. Shi ya fara yanka kek ɗin daidai wajen sunansa ya sa mata a baki. Ita ma ta yanko daidai sunansa ta sa masa a baki. Nan gurin ya kaure da tafi raf-raf, sannan aka ci gaba da gudanar da abubuwa cikin farin ciki. Sai dai a ɓangaren Kebi yana cikin wani hali. Tun bayan cin kek ɗinsa da kamar minti 10 ya ji wani abu na tasowa tun daga tafin ƙafarsa har cikin ƙololuwansa. Tun yana daurewa yana jin abin sama-sama har abin ya faskara. Can dai ya yunƙura ya tashi ya ɗauki excuse da ƙyar yana karaɗe hanya ya fita. Part ɗin Mami ya nufa, sai dai kafin ya kai ya yanki jiki ya faɗi a wajen, kumfa na fita ta bakinsa. Daidai lokacin Dija ta fito cikin shirinta na fita don ba za ta iya jure jin wannan kiɗan ba kamar zai ɗaga gidan. Wani tuƙuƙin baƙin ciki take ji. Haka nan ta tsinci kanta da jin haushin kowa na gidan.
Don haka ta yanke ranta in ta je gidan Bintalo sai gobe za ta dawo. Ta yi kwanar fita kenan ta yi karo da Kebi kwance a gun. A tsorace ta durƙusa tana leƙa fuskarsa don ta san ba lafiya ba. Idonsa a buɗe suke tarwai, sai dai sun canza kala sun dawo yellow, ga kuma kumfa na fita a bakinsa. Wani razanannen ƙara ta saki tana jijjiga shi, "Likita, likita!" Ganin kansa kawai yake juyawa ya sa ta koma ciki a guje ta tarar da Mami a gaban mirror tana make-up. Cikin kuka ta riƙo hannunta tana faɗin, "Mami, likita zai mutu, zai mutu Mami, ga shi can a kwance a ƙasa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Mami take ta maimaitawa tana sa kaya cikin sauri. Kusan a tare suka jero da Dija. Gudu-gudu suka fito, tuni har Sani da Habib da suka biyo bayan shi ganin yanayinsa sun sa shi a mota suna shirin fita Mami ta ƙarasa jikin motarta. Ko ta kan direban da Dija da take biye da ita ba ta yi ba ta rufa musu baya. Sai dai duk gudunta sai da suka shiga asibitin har suka shiga da shi ɗakin gaggawa kafin ta yi fakin. Ta fito daga can ta hango Sani tsaye, nan ta gane ɗakin aka shigar da shi. Addu'o'in da take ta karantawa ne ya sa ta samun nutsuwa. Cikin takunta na kamala ta iso wajen. Da sauri Sani ya miƙo mata kujera ta zauna tana kallon sa. "Sani, me ke faruwa ne kam?" Kansa na ƙasa ya rasa ta inda zai fara sai kame-kame yake yi. Kallonsa kawai ta yi bata kuma cewa komai ba, zuciyarta na ci gaba da harbawa. Har Habib da Dr. Na'im suka fito. Kai tsaye kuma nan take tambayar su matsalansa. Habib ya tsuguna dab da ita. Cikin sanyi ya fara mata bayani, "Mami, poison ya ci, kuma a binciken likitoci ya nuna poison ɗin shi ne abin da ya ci na ƙarshe. Sai dai ni abin da ya ban mamaki shi ne a sani na dai cake ɗin engagement ɗinsu shi ne abin da ya ci na ƙarshe. Kuma tare suka ci da Nafisa, amma ita ba abin da ya same ta. Amma yanzu na tura a zo da cake ɗin don bincika. Amma yanzu na tura a zo da cake ɗin don a bincika. Na kuma yi waya na sanar da su Daddy, wannan karon kam duk wanda yake da hannu wallahi sai ya fuskanci hukunci. Mun gaji da wannan alamar. Mun gaji da wannan al'amarin," ya faɗa cikin ɓacin rai. Shiru Mami ta yi tana nazari na lokaci sannan ta sauke ajiyar zuciya, "To yanzun dai yaya kenan?" "An masa allurai har ya yi amansa. Da ke Allah ya taƙaita bai ci da yawa ba kuma bai jima a jikinsa ba. To Allah ya ba shi lafiya," Mami ta faɗa tana jingina bayanta da jikin kujerar. Ya ce amin, ya tashi yana barin gurin. Motoci ne kusan guda uku suka shigo asibitin. Tun ba a gama fakin ba Nafisa ta ɓalle murfin motar ta fito cikin tashin hankali. Ta nufo inda ta hango Mami. Kallo ɗaya Mami ta mata ta kalli security ɗin da ke wajen ta ce, "Ka dakatar da waccan tawagar. Kar ka bar wani ya iso nan. Gaba ɗayansu ba ma son hayaniya." Da sauri ya isa don cika umarninta. Nan Nafisa ta ce ba ta iya ji ba, don ita matarsa ce. Sai da ya mata jan ido tukun ta koma gefe tana kuka ta kira mamanta ta sanar da ita. A fusace maman ta ce, "Yana asibiti fa kika ce?" Ta ce, "I mama, amma ai ba poison muka ce a ba mu ba, me yasa zai mana haka?" Yanzu mama me zan ce da mami? Ba ni da bakin kare kaina mama. A fusace maman ta ce, "Ke kam ina ruwanki? In ce dai ita wannan yarinyar ce ta karɓo kek ɗin, to ki zuba ido ki ga yadda komai zai gudana. Ni na gama shirya komai, duk da ba labarin da na so ji ba kenan." Cikin kuka Nafisa ta ce, "Mama, kina nufin da saninki aka sa masa poison? Wallahi in Kabir ya mutu sai na fallasa ki, kuma wallahi sai na kashe kaina, ba zan iya rayuwa ba Kabir ba. Wallahi ba ki min adalci ba, kin cutar da mutumin da nake so fiye da raina." Tana faɗin haka ta yi jifa da wayar tana ci gaba da kuka. "Hello, hello Nafisa." Alhaji Ya'u ne ya fauce wayan a hannun mamanta yana huci. "Ke wata iriyar mara hankali ne? Ya za ki ce mata kina sane poison kika ba ta ta sa? Shin ba ki san irin son da take masa ba ne? Wallahi in na rasa ‘yata ba zan bar ki ba. Kuma sai na tura asibitin an kashe Kabir. Ko da me zai faru, sai dai in har Nafisa ta salwantar da kanta, ke ma ki yi kuka da kanki." Ya saki wayan a ƙasa ya fice a fusace. Mami ce tsaye a kan Kabir da yake bacci tana kallon yadda yake fitar da numfashi. Sai danne zuciyarta take ga abin da take saƙa mata. A fili ta ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ya Allah ka cire min wannan zargi da nake yi a zuciyana, don ba ni da yaƙini a kai duk da na ga makamancin hakan da idona. Sai dai wannan ɗin ban da masaniya a kai. Kabir, Allah ya ga wanda ya maka wannan abun, shi zai bi maka kadi. Tabbas da a ce ɗan adam na hana wani abu ya samu bawa da hakan bai same ka ba.
Don na saka jami'an tsaro sosai cike da waje don baka kariya, sai dai abin da nake tsoron ba shi ya same ka ba. Kai ma da naka Kabir, wasu lokuta da dama kana da sakaci da addu'a. In ba ina yi ina tunatar da kai ba. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, ta faɗa a raunane. A haka aka turo ƙofar aka shigo, Uncle Musa ne da Abban Habib da Iya. Kujera Mami ta jawo ma Iya ta zauna tana kallon Kabir. Ta fashe da kuka tana faɗin, anya wannan yaro me ya tsare ma mutane ne kam? Fatima, ku min bayani, wai a me aka sa masa guban? Na kasa fahimta. A cikin abinsu na shirmen nan Iya. Mamin ta ba ta amsa a taƙaice. A ciki aka sa masa, Uncle Musa ya amsa da cewa, Iya, abu guda suka ci shi da 'yar gidan Ya'u, amma ita ba abin da ya same ta. Hankali zai ɗauki wannan abin? Haɓa Iya ta riƙe da mamaki ta ce, abu ɗaya kuma ita ce ta ci? Ƙwarai kuwa, kek ɗin yana asibitin nan. An bincika a iya gaban Kabir ɗin kawai aka sa guban, ita gabanta babu. In ji Abban Habib ya ɗora da cewa, na yi magana da SAS za su gobe, dole yarinyar nan ta mana bayani waye ya yi kek ɗin nan, daga ina kek ɗin ya fito. Nan ne za mu samu damar kama duk wani mai hannu a kan Kabir. Don na lura in mun yi sakaci za mu wayi gari wataran su cika mummunan burinsu a kansa. Insha Allahu daga wannan asirinsu ya tonu. Kun min daidai, Iya ta faɗa tana sharar ƙwalla. Mami ta kalle su. To amma ina ga da an bari aka ga yanayin sauƙin jikin nasa, da binciken zai fi tafiya. Daidai lokacin Kabir ya ɗan motsa, duka suka yi kanshi. A hankali ya buɗe idonsa yana kallon su ɗaya bayan ɗaya, sai sannu suke jero masa. Da kai kawai yake amsawa. A haka likita ya shigo ya ƙara duba shi sannan ya fita, su Uncle Musa suka bi bayansa. Mami ta ce, Iya, ya Khadija na? Ina nan ina ta tunaninta. Iya ta riƙe haɓa, ai dama ina son in miki maganarta. In dai a nan za ki kwana to sai dai a kawo miki ita. Dan ni har tsoro ta bani, kin ga kukan da ta yi bayan tahowanku? Fuskarta gaba ɗaya ya kumbura. Yanzun haka a kwance na bar ta, ina ga ma zazzaɓi ne ya rufe ta. Ina tsoron kar ciwon ta ya tashi don na ji kuna cewa tana da ciwon zuciya. Tunda ta fara maganar idon Kabir a kanta yake har ta gama. Mami ta ce, tun ɗazun Sani yake ce min in tafi shi zai kwana a nan. Zan tafi kawai, wallahi tuntuni hankalina na gunta. Cikin shaƙaƙƙiyar murya irin ta mara lafiya Kabir ya ce, Mami, akwai maganinta a cikin durowan gadona. In kin je ki ba ta ta sha. Sannan wannan yawan kukanta zai ke haifar mata da matsala. Ban san me yasa kwanan nan take yawan koke-koke ba. Ya kamata ki bincike ta ki ji matsalarta. Miƙewa Mami ta yi tana kallon agogo ta ce, to zan ba ta. Ba ta da wata matsala illa na son ganin iyayenta. Ta ce min tana son ta koma, ni kuma na ce ta bari ta kammala karatunta tunda sauran kaɗan ne ya rage mata. Iya, mu tafi. Nan suka masa sallama suka fita, bin Mami da kallo ya dinga yi har ta ɓace ma ganinsa. Da ƙyar ya iya fitar da ajiyar zuciya. Mai da idonsa ya yi ya rufe, hoton fuskar Dija da take kuka kamar ranta zai fashe na masa yawo lokacin da ta gan shi kwance a ƙasa. Yana jin shigowar su Abban Habib da shugaban SS suna ta magana a kan harin da aka yi ta kawo masa zuwa kan guban da ya ci. A falo Mami ta sami Dija ta takure a kan kujera, alamun kamar sanyi take ji. Zama ta yi a gefenta ta ɗan taɓa ta tana kiran sunanta. A ɗan razane ta tashi, fuskarta ya kumbura tsabar kuka. Sannu da dawowa Mami, ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Sannu Khadija, tashi mu je dining ki ɗan ci wani abu ki sha magani. Tea kawai ta iya sha, ta sha maganin ta je ta kwanta. Washegari Mami tana gama abin karyawa ta yi ma Iya sallama tare da ba ta sallahun maganin Dija ta nufi asibiti. Da sallamarta ta tura ƙofar ta shiga, Sani da Habib suna zaune a kan kujeru suna ɗan hira ƙasa-ƙasa. Shi kuma gogon yana kan gado idonsa a lumshe kamar mai bacci. Dukansu suka tashi suna mata sannu tare da karɓar kayan abincin da ta shigo da shi. Sani ya yi saurin tura mata kujera ta zauna. Baki buɗe ta kalli Habib, kar dai kai ma a nan ka kwana. I Mami, tare muka kwana. Cap, ina ka baro matar taka? Dariya suka yi dukansu. Sani yana sosa ƙeya ya ce, Mami ni fa? A'a, gwanda kai, ai kun fara tsufa. Su fa amarya da ango ne. Dariya suka kuma yi har da ita, sannan suka gaishe ta, ta tambaye su mai jiki. Sai lokacin ta kalli Kebi ta ce, bacci yake yi ne? A hankali ya buɗe ido ya kalle ta, ta ce, o idonka biyu, ya jikin? Alhamdulillah Mami, to Allah ya sawwaƙe. Ta kalli Sani ta ce, haɗa masa tea ya sha, ya sha magani. Kuma ka samu ku karya ku je ku ga matayenku. In ya so sai ku dawo anjima, ni kuma in tafi.
Yana jingine da filo yana kurɓar tea, a hankali ya kalli Mami ya ce, "Mami, ya Khadija da jiki?" Da sauƙi, ta amsa a taƙaice, kamar zai sake cewa wani abun sai kuma ya shiru, gudun kar su Habib su zaci ya damu da ita ne. Daga waje suka ji an yi knocking, kafin a yi izini tuni an turo an shigo, Alhaji Ya'u ne da matarsa. Gaba ɗaya ɗakin ba wanda ya musu kallon arziki sai Mami, ita ce ta yi ta musu sannu da zuwa gami da ba su wajen zama. Alhaji Ya'u kam a tsaye ya tsaya, ita ce ta zauna, nan suka fara jajanta al'amarin, musamman Maman Nafisa. Ta dage sosai wajen maganar dole a binciko masu hannu wajen salwantar mata da ɗa kuma siriki. Kwanan Kabir 3 a asibiti aka sallame shi, duk da cewa har yanzu jikinsa bai yi ƙarfi ba, yawancin wasu abubuwan sai an masa. Da misalin ƙarfe 10 na safe suka shigo gidan, su Sani ne suka taimaka mishi, a hankali yake takawa har cikin fat ɗin shi. Kai tsaye toilet ya ce a kai shi ya watsa ruwa. Jimawa kaɗan ya fito cikin three-quarter da armless masu santsi, koraye da ratsin fari. Ya kwanta a kan doguwar kujera. Nan da nan bacci ya gaba da shi, sai azahar ya farka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels domin ganin yadda wannan cakwakiyar za ta ƙare.